Haƙuri da mu. Sai kaga an yi tarbiyyar yarinya a Islamiyya, ta iya Qur'ani, ta iya hadisi, ta iya hijabi, ta iya musulunci, ta iya sunna. Madadin a dubi wani a ce zo nan kai, kai na ganka kana son sunna, ni ma ina son ka, don haka ga 'yata nan. Wallahi ba ni da sadaki. Kai da Allah, sadaki matsala ne? Ga 500, ga ₦5,000, ka je ka gyara gida, ka zo za a ɗaura aure an jima. Shikenan, kai mishi komai saboda yana son sunna. Kana da kuɗi, Allah ya rufa maka asiri. Duk wanda yake son sunna ya dace da komai. Ya kamata jama'a su gane wannan. Amma wallahi azim, wallahi fitina ce take faruwa. Ga Annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Hadisi ne hasan, al-Imam at-Tirmidhi ya fitar da shi, al-Allamah al-Muhaddith al-Albani hasana cikin littafin Irwaul Ghalil. Me ya ce? Wanda kuka amince da addini da ɗabi'ar shi, abubuwa biyu. Dan wani ustazu ne akwai addini amma ba ɗabi'a, wani akwai ɗabi'a ba addini, sai ya haɗa biyu, yana da kyan hali, yana da mutunci, yana da addini. Annabi ya ce ku bashi aure, in ba haka ba fitina za ta faru. Ga tunan ita ke faruwa.